Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararroji. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani irin numfashi yake saukewa kamar wanda ya aikin wahala. Limshe idanun shi ya tare da buɗe su akan hoton shi da Almamun da yake manne jikin wallpaper na laptop ɗin shi. Shafa hoton ya tare da jin wani irin kewar yaron kamar ya ce mishi ya dawo, amma babu halin hakan. Don haka ya kwanta yana kallon hoton. Tun da muka bar gidan na kame kaina, haka muka yi ta tafiya da tsakiyar su. A tsakiyar sojojin da suke bin bayan ɗan ba'are. Kallo na ya ga ina ƙoƙarin share ƙwalla. Ba ka son rabuwa da Mohan ne? Gyaɗa mishi kai ne tare da kallon gefen hanya, daga haka bai kuma min magana ba. Har Allah ya kai mu Maraɗi, wani unguwa da take kusa da makarantar mu ya kai ni. Daidai ƙofar wani gida. Honi ya yi aka buɗe ƙofar gidan, a hankali ya tura hancin motar zuwa cikin gidan, sannan ya tsaya tare da buɗewa ya fito. Sojojin suka tsaya a ƙofar gidan. Ɗaukar jakar laptop ɗin na yi sannan na fito cikin gidan nake bi da kallo har muka shiga asalin cikin gidan. Ko'ina gwanin ban sha'awa, sannan ya kalle ni. Ga shi nan, in ji Mohan. Idan ya dawo za ka koma gidan da yake jakadar, wannan kuma ya saya maka ne don ya ji ka ce kana son saya wa iyayenka. Waccan motar da muka zo da shi kuma naka ne. Ka shiga cikin gidan za ka ga komai ya saka maka. Fata na ka yi karatu, kar ka biye wa abokan banza. Dan Mohan bai da saurin faɗa, amma idan zai yi wallahi za ka sha mamaki. Ni zan tafi. Gyaɗa mishi kai ne domin kamar wanda aka rufe wa baki haka na kasa magana. Ina ganin ya fita wayata ta fara ƙara. Kallon lambar ne ina neman sanin lambar waye. A hankali na ja shi zuwa kan koren na saka a kunnena. Wani irin huci ya sakar min, a hankali na zube a kan sofar da take falon. Ina mai ƙunshe idanuna. Wata irin kasala da gajiya nake ji. Kun isa lafiya? Sai da na ja numfashi sannan na iya ba shi amsa a hankali. Alhamdulillah. Ka yi sallah ka ci abinci, yanzu za a kawo maka. Sannan akwai sojojin da za su na gadin ƙofar gidan. Akwai wanda zai na zuwa yana maka hidima kama daga shara da wasu abubuwan sabida karatunka. And second and last, kar na ji kar na gani wani abu ya shiga tsakaninku da Ansar. Idan kuma kana son ganin gawar shi, bismillah. Don Allah ba na son kana faɗar hakan. Zan kiyaye, amma kar ka ƙara furta kalmomi marasa daɗi a kanka. Na faɗa ina lashe bakina, kashe wayar yayi. Tashi ne wanka tare da gabatar da sallar da take kaina da wadda za ta zo. Ina idarwa ana kawo min abinci, buɗe ƙofar ne na ga Hamma Malik. Murmushi muka yi wa juna sannan na ce mishi kwana biyu. Yaron oga, ai kun yi wuyar gani, ya jikinka da sauƙi, shigo mana. Girgiza min kai ya sannan ya ce min ina nan. Ya ce ina? Nan oga ya bani umarni. Daga haka laifi ne. To, na faɗa. Ina kallon shi bayan ya ajiye min abincin ya yi tafiyar shi. A hankali na ɗauka na shiga cikin gidan ina mamakin Hamma Mohan. Ya hana ni mu'amalar kowa. To me yake nufi? To ba mamaki ko don saboda matsala ta ce. Washe gari da wuri na shiga makarantar tare da nufar hanyar ofis ɗin shugaban makarantar. Muka yi magana da shi, ya tabbatar min ba ni da matsala daga sama an yi min komi, kawai na mai da hankali na yi karatu kawai. Sati 2 tun da na dawo babu labarin Malam Ansar. Ba wai baya makarantar ba ne, yana nan, kawai sabgar gaban shi ta ishe shi. Kuma ba mu haɗuwa, hakan ya sa min nutsuwa. Ga shi sojoji ke raka ni makarantar. Yau da wuri na fito saboda muna da test, ban damu na bi mota ba, kawai ina son tafiyar ƙafa. Ina rataye da jakar makaranta, don haka na mai da hankalina sosai a tafiyar da nake. Har na kusan shiga makarantar na juya baya. Na ga sojojin Hamma suna bi na, cikin jin haushi na harare su. Kafin na ciro wayar da ke aljihun jakar na fara kiran shi. Ya dai abokina Hamma? Ka ce wa mutanenku su daina bi na, sun hana ni sakat. Sun hana ni shaƙar iska mai daɗi, kowa guduna yake, don Allah ka ce. Ji ne kamar an ɗaga ni sama an yi gefe da ni. Motar ta shiga cikin makarantar da mugun gudu. Baki ɗaya na zata motar ce ta yi watsi da ni, sai dai har yau hancina bai daina bambanta ƙamshinsa da na kowa ba. Ɗago kai na ina kallon Ansar. Yusuf, ka nutsu ka daina waya a kan hanya, rayuwarka tana da amfani. Ya faɗa yana kallon yadda na razana.
Da gudu sojojin suka iso suna mishi godiya. Ni kam na kasa magana sai kallon Malam Ansar nake. Ya ƙara kyau da girma, a hankali ya tafiyar shi tare da bari na a tsaye. Sai lokacin na tuna da wayata da nake. Ɗauka ne ina ganin yadda take magana, sakawa ne a kunne na. Hucin shi na ji alamar ran shi yana ɓaci. Me ya faru da kai? Na ji muryar Ansar Yusuf. Ka yi min shiru, ya buga min tsawa har yana dukar wani abu. Kashe wayar ne can sai ga ɗaya daga cikin sojojin yana mishi bayani. Ban ce komi ba na nufi makarantar. Bayan an fito test na ga motar da ta bangaje ni, ina zuwa gudun na duba wani dutse. Wani dutse na ɗauka ina juyawa kafin mutanen gurin su fahimci ma'anar abin da zan yi. Na fasa gaban motar tare da kallon yadda kowa ya razana. Sannan na daki ƙofar motar da ƙafata. Na yi tafiyata ina jin duk wanda ya isa ya tare ni. Fitowa suka yi da ƙawayenta, dukkaninsu yara ne bana za su fara jami'a. Tana zuwa ta ga motar da Affa ya siya mata. Ko wata 2 ba a yi ba. Waye ya min wannan ɓarnar? Darewa suka yi tare da nuna musu Almamun yana tafiya a natse. Da gudu ta kwasa tare da shan gaban shi. Uban waye ya ce ka fasa min motata? Ubanki ne. Na ba ta amsa a natse. Kai ɗan gidan uban waye a makarantar nan? Ɗan gidan ubanki. Ɗaga hannu ta yi, na riƙe mata shi ina murmushi. Yarinya ƙarya kika yi. Ba a taɓa macen da za ta mari Mamun ba, ƙarya ne. Ƙarar da wayata ta yi a karo na biyu na duba lambar Hamma ce. Hamma, me yasa ka fasa motar? Na koya mata yadda ake tuƙi ne. Na faɗa mishi, ba ka jin magana ko a kan me yasa? Hamma, yadda ta yi tuƙin saura kaɗan fa ta kashe ni, saboda rashin sanin haƙƙoƙin ɗan adam. Na tambaye shi ina kallon yadda take kallo na. Benazir, zo mu tafi, za mu haɗu kuma dole ya biya kuɗin motar nan, don shi ma kamar uban shi ƙwaro ne. Kashe wayar ya yi bayan ya gama masifar shi, ita ma kuma yarinyar ta yi tafiyarta bayan ta gama huci. Oho, ban san ya aka ƙare ba, sai dai washegari bayan Malam Ansar ya gama darasi ya tura na je. Bayan na shiga ya kalle ni sannan ya ce min zauna. Babu musu na zauna. Sai da ya gama abin da yake sannan ya ce min ka yi haƙuri da abin da ya faru. Sharrin shaiɗan ne, insha Allahu ba zai kuma faruwa ba, amma ina son neman wata alfarma ɗaya. Duk sai na ji ya cika min idanuna, sunkuyar da kai na ina jin ka. Za mu iya zama abokai? Da sauri na ɗago kai, don Allah. Na san ba za ka taɓa sauyawa ba kuma babu wani abun da zai bayyana bayan kasancewarka namiji. So ina son mu zama abokai na har abada. Kallon shi nake ina mamakin yadda ya sauya baki ɗaya ya yi taushi. Murmushi ne tare da miƙa mishi hannu muka gaisa. Tun daga lokacin muka ɗinke tsakaninmu akwai kyakkyawar fahimta. Da kanshi ya kawo min Baba Mari ta zauna da ni. Karatu ya yi zafi don haka ko da muka fara jarabawa babu wani lokaci. Alhamdulillah kuma kamar ina nan aka yi darussan baya. Benazir kuwa ban san ya aka yi ba, sai dai na ga ta gyara motarta bayan ta yi mako 2 ba ta zuwa da shi. Ranar da ta zo ita da ƙawayenta suka tako har gabana za su min iskanci. Na ɗauki wani dutsen. Kuna cewa tak zan rushe wancan sabon glass ɗin. Na faɗa ina kallon su, babu wacce ta yi magana. Matsalar ku ba ku da tarbiyya, ni kuma na tsani raini. Na faɗa ina kallon su. Miƙewa ne na bar su a gurin, ban san me yasa nake iya ɗauke kai a tsiyar da Benazir take min ba. Don ko ta yi min ba na kula ta. Muna gama jarabawa ban gaya kowa ba, kawai na nufi Damagaram tare da jin kamar kar na je, sabida tsoron Inna. Da yamma liƙis na isa gidan. Ana gama sauke min kayana na shiga cikin gidan, gabana yana faɗuwa. Baba na samu a tsakar gida, Inna tana ɗaki. Almamun. Baba ya kira sunana a hankali. Da sauri Inna ta fito tana bina da wani sassanyen kallo, sunkuyar da kai ne tare da isa cikin gidan. Ban yi aune ba sai ji ne an kife ni da mari. Sai da na zube. Haba Aminatu. Murna za mu yi Allah ya dawo da shi lafiya ba duka ba. Cikin kuka ta sake rufe ni da duka. Malam, ka fi kowa sanin har hawan jini aka ce ina da shi saboda wannan yaron. Ƙafata shida a cikin Maraɗi ina neman shi. Makarantarsu ma sun ce ba su gan shi ba.
Maza miƙe min ka shiga ɗaki ka kuma cire kayanka. Ka kuma cire kayanka, ga ni nan shigowa. A'a Aminatu, kar ki zarge shi mana. Ki yi haƙuri, zai gaya miki inda ya shiga. Wallahi har gwajin juna biyu sai na mishi. Dan abin kunyar shekaru 18 ma ban gama fita ba a cikin shi balle ya ajiye min ɗan daka kuka. A wani firgice na kalli Inna, jikina yana rawa ta daka min tsawa, ina kuka je? Da ƙyar na samu bakin magana na gaya musu abin da ya faru. Cike da mamaki take kallo na. Yau ɗan da ta raina shi ne har da bin wani namiji wata ƙasa. Zama tai tana nazarin ta, ta ina ta gaza a tarbiyyar da ta yi wa Mamun. Cikin kuka ta nuna kanta. Ta ina ma na gaza? Me ne maka da za ka zaɓi bin namiji? Mamun, wata 2 ba na barci cikin sa'ida, kullum mafarki ma. Rufe mata baki baba ya tare da miƙa mata ruwa. Ki sha. Karɓa ta yi tare da sake wani irin kuka. Gaya min me ya yi maka, ko kuma na saka wuƙa na yi maka yankan rago. Wallahi bai min komai ba, na rantse da Allah. Ki duba jikina. Na faɗa mata, wani irin kuka take sannan ta riƙo hannuna da yake ɓari. Da yake ɓari ta rungume ni. Daga yau ba za ka kuma komawa bokon ba. Ina tsoron sanadin boko kar ka bijiro min da tashin hankalin da zai hana ni sukuni. A'a, ki bar shi ya yi karatun. A'a malam, tsoro nake ji, ina son shi kamar yadda nake son ɗan uwana. Ta faɗa tare da kallon shi bayan ta rungume kan Mamun a ƙirjinta. Cikin hikima take bugun cikin Almamun wanda tsoro ya sa shi ya faɗi gaskiya ba tare da ya san dabararta ba. Kuka kwana ɗaki ɗaya, ban san iya abin da ya maka ba Almamun, anya ka yi mana adalci? Inna ki yi haƙuri. Na faɗa a tsorace. Sai da ta gama jin abin da muka aikata sannan ta kama kunne na ta buga min ƙaton kashedi tare da cewa ka gama zama a wani gurin, sannan kuɗin da ya baka da kayan shi za ka maida mishi, kwaɗayayyen banza. Irin ake cutar da ku saboda mugun kwaɗayinku. Ba kwa zama inda Allah ya ajiye ku, burinku kawai ku yi ta bin masu kuɗi suna ba ku abin hannunsu, ana amfani da ku. Waye ya sani ko ya gama abin da ya ga dama da kai? Malam, ba ni guri na duba shi. Duk yadda baba ya so ta haƙura Inna ta ƙi, sai da ya fita ta jiƙa wani saiwa ta miƙa min na sha. Sannan ta sa ni na cire kayana ta kwantar da ni ta duba lafiyar jikina sosai. Wani irin ajiyar zuciya take saukewa bayan ta sa ni na juya baya ta dudduba. Sajjada ta yi tare da miƙa min kayana bayan ta miƙe. Kana barin ana taɓa maka ƙirjinka ne? A tsorace na ce, a'a. Ai kawai. Kana bari ana taɓa maka? Na ce a tsorace na ce a'a, a'a kawai na sayi wani. Na buɗe jakar na ciro mata bra ɗina, kifa min mari ta tare da cewa ina yadin da na baka? Jikina yana rawa na ɗauko tare da miƙa mata. Ganin ma na daina amfani da shi ya sa ranta ya yi mugun ɓaci. Waye ne shi da zai canza maka duniyarka? Na san ba Ansar ba ne. Waye shi da idanunka suke nuna min kana buƙatar shi a nan? Ta faɗa cikin kuka. A nan ne kuma na kasa mata magana duk yadda ta so na gaya mata waye ne shi ɗin na ƙi. Ta dake ni a ranar kamar ba ta ƙaunata, ta yi juyin duniyar nan na gaya mata waye haka na ƙi. Ƙarshe ma ƙin magana ne sai kuka, domin idan na buɗe baki na ce mata Muhammad Mamman Muhammad Nasir Agali ne, to ba makawa ba za ta kuma bari na saka shi a idanuna ba. Fita tai tana kallon Malam Umaru, zubewa ta a ƙasa tare da fashewa da kuka. Almamun. Malam, abin da mahaukacin nan ya faɗa gaskiya ne. Na ga tarin ƙauna a idanun shi, ya ƙi gaya min komi a kan shi. A'a, camfi ne ba ƙauna ba ce, kawai shaƙuwa ce, mu yi mishi uzuri. Nan gaba. Kuka take kamar ba ita ba. Niyami. Yana zaune gaban Hajiya Latifa cikin baƙin ciki da takaici take mishi. Idan na yi maka maganar aure sai ka kauce. Kallon ka zan ci gaba da yi ko dafa ka zan yi? To wallahi baka isa ba. Ka tafi gidan Hammad Hamidu Dogo. Akwai 'yar autar shi Hanan. Ka amshi adres ɗinta, tana London, ka tafi neman soyayyarta.
Tana digiri ɗinta na biyu kenan kuma ba ta da matsala. An gama magana da iyayenta, nan da shekara 1.5 za ta dawo. Amma ka je can ɗin ku gana kafin ka koma bakin aikinka. Gyaɗa kai ya sannan ya miƙe tare da barin ɗakin yana jin kamar zuciyarsa ta fita. Kamar zuciyar shi ta fita, ya gaji. Bayan tafiyar Almamun, 'yan mata biyar kenan ana haɗa shi da su. Ƙarshe yana ƙin su ba tare da sun san cewa shi ne yake lalata komai ba. Tun da ya shiga sashin ya zauna yana kallon wayar shi, haka kawai yake jin kamar Almamun yana cikin matsala da damuwa. Ɗaukar wayar shi ya fara kiran layin shi yana ƙara amma bai ɗauka ba. Hankalin shi ya tashi domin ya san an yi hutu kuma zai tafi gida, bai san ko ya tafin ba. Dan ya ce mishi idan zai tafi ya gaya mishi sai su tafi tare. Kiran ɗan Ba'are ya yi cikin masifar da ya rasa waye zai sauke wa sai shi. Sai da ya gama masifar shi tas sannan ɗan Ba'are ya kashe wayar ya kira Malik. Nan ya sanar mishi ai Mamun ya tafi gida, shi kuma ya kira Mohan. Shi kuma ya kira Mohan ya gaya mishi. Zama yana kallon yadda garin yake, murmushi ya yi sannan ya ce insha Allahu ga ni nan zuwa. Da haka tafiyar da aka sa shi zuwa London ya kwashe kwanaki yana shirya tafiya London da Magaram. Har da ɗauke ƙafa na 'yan kwanaki. Kafin ana gobe zai tafi ya nufi gurin Hajiya Latifa bayan sun gaisa. Ya gaya mata zai tafi London amma bai da lambar Hanan. Tana miƙa mishi wayar ya goge na cikin wayarta. Sannan ya koma gurin kira ya saka yarinyar a blacklist. Sannan ya reply ɗin shi da lambar shi na ƙasar waje. Wadda da idan ta kira za a ce wayar a kashe yake. Haka ya gama komai sannan ya fita ya bar ta yana murmushin jin daɗi. Yana fita ya nufi cikin gidan shi, tun bai shiga ba ya fahimci akwai wanda ya shiga cikin gidan. Da haka bai shiga ta ƙofar da ake shiga ba, ta ƙofar baya ya shiga. Yana shiga ya nufi ɗakin shi, TV ya kunna yana kallon Hajiya Sahiya. Tana gama abin da za ta yi ta fita, shi kuma ya kira masu kula da gidan suka gyara komai tare da fita da shi. Sannan ya tattara kayan shi bayan ya yi odar wasu kayan gidan wanda ta zuba abubuwa a jikinsu. Ya sa aka kwashe, ma'aikatan gidan suka raba baki ɗaya. Bai iya kwana a cikin gidan ba, ƙarshe gidan su ɗan Ba'are ya je ya kwana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.